Sanayyar yadda mutum zai buɗe account da Galxe ko kuma Galaxy. A ɓangaren search bar za mu rubuta galxe.com. To yana buɗe muku, sai ku taɓa nan gurin da aka sanya launch app. Akwai wasu icons ga suna a ƙasa sun bayyana. Nan gurin da aka sanya me, sai mu taɓa shi. Za mu danna sign up. Create sabon account kenan. To abinda za mu yi, sai mu fara da connecting da
Tunda da Bitget Wallet muke amfani, sai ku zaɓi wajen connecting ɗin, sai mu taɓa Bitget Wallet. Wannan kenan.
Yanzu bayan connecting yayi, daidai nan gurin wannan icon ɗin, wannan shi za ku taɓa, shine next step. Abin da ya rage mana, zamu gabatar da account setting ne. Bangaren profile setting, za mu sanya username namu. In ka ga dama ka iya sauya wannan. Sannan sai ɓangaren wallet, binding na wallet, sai social accounts. Shikenan, kusan daman abu uku ne. To yanzu bari ta ɓangaren wallet. Mun riga da mun yi binding na ABM wallet namu, gata nan. To idan mutum ya ga dama, zaka iya binding na Solana wallet, waɗanda ba non ABM compatible ba kenan. To mutum daga baya dai za yi wannan, saboda akwai samta lokacin da ke da amfani. To ɓangaren social account, abun da zamu yi a nan za mu sanya email address ɗinmu, sai mu danna send a code. Za su tura mana code akan email ɗin, sai mu je mu ɗauko. Gashi nan ya fara. Yawa, gashi nan Galxe. Gashi nan 724 724110. Okay, let's go and put it. Mene? 170 something. Okay. 72 4 2 1 10 1 0. Same side. To, email ɗin ya yi. Okay, mun kammala da abu na farko. Next abu na gaba shine zamu connecting na X account ɗin. Nan gurin zamu je mu tweeting wani post ne, sannan sai mu ɗauko link ɗin wannan tweet ɗin da muka yi tweeting a account ɗin. Bari mu danna tweet. Bari mu yi login. Sai mu danna first. Mu first na abin kenan. Mu danna biyu. Kun ga wannan shine post ɗin da muka tura. To wannan icon ɗin zamu taɓa mu copy link ɗinsa na post ɗin. Ga gurin da aka sanya copy link, sai mu copy na shi. To za mu koma can Galxe ɗin mu, sai mu pasting ɗin shi a nan gurin. Kun ga ko da bai a ɗazun da muka da message ce kai tsaye na kana danna back, zai dawo da kai nan gurin kawai, sai kai pasting link ɗin. Amma ba damuwa, duk sai mu pasting na link ɗin. Kun ga wannan shine link ɗin post ɗin da muka yi a Twitter ɗazu. To sai mu danna verify. To kun ga ita ma ga account ɗinmu na Twitter mun yi binding nashi. Next abin da zamu yi shine zamu yi connecting na Discord account. To sai mu taɓa nan da aka sanya connect Discord. Yawa, sai mu danna nan authorize. Yanzu next abin da zamu yi shine connecting na Telegram account. Let's connect. Na mutum ya rubuta lambarsa ta Telegram. To akwai wani message da suka tura mana akan Telegram ɗin, za mu je mu confirming, sai mu dawo nan. Bari mu je.
Okay. To ya ma yi ashe ɗazu confirming ɗin da muka yi. Kun ga da muka ƙara dawowa ba sai mun je sun sake tura mana link wannan message ɗin ba. Ya yi confirming kawai, sai mu danna accept. Bari mu connect na GitHub account ɗin. Za mu sanya email ɗin mu a nan yanzu da muka buɗe account ɗin na GitHub da shi da kuma password ɗin da muka buɗe da shi, sai mu sign. Shikenan, sai mu danna sign. Sai mu ce authorize Galxe. Yau to alhamdulillah ga shi ya yi connecting. Shi wannan Worldcoin account ɗin za ku iya barin shi gaskiya, it's not that necessary.